سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana dandazon musulmi da suka haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tuqa, a wannan gari mai albarka, garin Duwala a ƙasar Kamaru, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka. Ɗan uwa ya yi bayanai, Sheikh Abdallah Madobi daga Kano, Nigeria, ya mana nasiha, Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda ƙurewar lokaci, abu zan gabatar da abin da zan gabatar a taƙaice, sai mu takaitu da amsa wasu daga cikin tambayoyi. Zan yi magana ne akan mu'amala. Mu'amala, zamantakewar mutane yau da gobe, wanda da yawa ana samun saɓani da rabuwar kai da faɗa da rashin jituwa tsakanin juna saboda wasu sababbai ko wasu dalilai.
Malam, wannan wai ya kama setin bakinka.
Na'am?
Wannan wai ya kama setin bakinka.
To ba laifi. Ko wasu sababbai ko wasu dalilai wanda idan ka bibice su za ka ga rashin mu'amala, rashin daidaito, rashin duba hakkin juna, wannan shine ya taimaka ƙwarai da gaske wajen lalata zamantakewar mu. To muna so mu cire waɗannan abubuwan da su ne sababi da suke sabbaba mana rashin ainihin wato kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu. Ku sani addini gaba ɗayansa ya ginu akan mu'amala ne. Da ba don mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane ba a duniya, da yawa da ba su karɓi musulunci ba. To yana da kyau kowane ɗaya a cikinmu ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa na sauke hakkin ɗan uwansa a kansa. Zan yi magana akan wani abin da ake ce da shi su'ul khuluq. Idan an ce su'ul khuluq, ana nufin
Na so ka yi amfani da wannan, shi wannan.
Sai an zo roba, da an samu roba. Idan an ce su'ul khuluq, ana nufin mummunar ɗabi'a. Mummunar ɗabi'a wacce ba ta da kyau. Kama a ce wani yana da mugun hali, wani halinsa bai da kyau. Annabi yana faɗa a cikin hadisi cewa innama bu'istu li utammima salihal a'mal. Gaba ɗaya Allah ya aiko ni ne don in cika muku kyawawan ayyuka, kyawawan ɗabi'u, na misalta muku, na kamanta muku don ku koyi da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya buga wannan misali da Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya Muhammadu kana kan ɗabi'a mai girman gaske, hali mai kyau. To me ake nufi da su'ul khuluq? Shine qubhul khuluq wa masawi'ul akhlaq. Mummunan hali, mummunan ɗabi'a, mutum ya zama mai wani irin hali da a kasa gane shi a cikin mutane, ya wahal da kansa, ya wahal da wani, ya zama Alaƙaƙai a cikin al'umma, ya zama damuwa a cikin wannan al'umma. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi: inna abghadakum ilayya wa ab'adukum minni fil akhirah, wanda na fi fushi da shi a cikin ku, wanda ya fi nesa da ni a cikin ku a ranar lahira, wannan mutumin da zan faɗa annabi yana fushi da shi, wannan mutumin da zan faɗa yana nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yake cewa asawi'ukum akhlaqa, masu mummunan hali, masu mummunan ɗabi'a. Duk wanda yake da hali bai da kyau a cikin mutane, to wannan annabi ya ce yana nesa da shi ran tashi alƙiyama, kuma annabi yana fushi da shi. Ka san kuwa ba wanda annabi zai fushi da shi, kuma ba wanda zai zama nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama ya samu rahamar Allah. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi. Mummunan ɗabi'a yana daga cikin abubuwan da yake rugurguza zamantakewar mutane, yake rusa.
Mata sama da Allah ku yi haƙuri.
Iyayenmu mata, ana sanar da ku cewa a saurara da Allah. Iyaye mata, 'yan agaji sai a hawaye musu magana, in ba ka ba za su bar mu yi karatun ba. Ka san matsalar sauti in dai ba a jin sa.
Wallahi akwai matsala, ni kaina ba na jin daɗi.
Tunda ba a ji za su yi
Malam Yakubu, a riƙe wannan ta can.
Masallacin gaba
Wannan ya wadatar. Shi dama wannan abun haka yake.
Iyaye mata, a saurara da Allah.
Ya bibita?
Sashi masallacin ne kamar bai da sauti.
Bai da sauti. Kar hada.
A ainihin ba za a ji bayi kawai makale shi a haka, ai maleji a haka ne.
An yi tunani da an ɗauki mai abu ya zo da ba.
Eh, da mai sautin nan na jiya ya fi, amma nan yawanci mutane a waje ma ba sa ji, da yawa ba sa ji. Muna fatan hukumar wannan masallaci za ta gyara sautin masallaci insha Allah. Allah ya sa a dace. Akwai abubuwan da alamu ne da suke nuna cewa wani halinsa bai da kyau. Zan irgo su a gurguje saboda mu gyara halayenmu. Abu na farko, akwai alghilza wal fadaza. Duk wanda kaga yana da kaushin hali, yana da tsanani a cikin mu'amalarsa da mutane, to wannan ya zama mai mummunan hali da Allah ya tsoratar, yake cewa manzon Allah: walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ko annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana shi ya zama mai kakkausan mu'amala, mutum ya zama bai da hali mai kyau, mutum ya zama bai da ɗabi'a ta ƙwarai, mutum ya zama mai kakkausan yanayi. Allah baya sa haka, ya ku yan uwana. Abu na biyu, abin da yake nuna wane halinsa bai da kyau, al'abus, abusul wajh, mai turɓana fuska, wanda baya dariya a cikin mutane. Duk lokacin da ka gan shi, shi kawai kamar an yi masa mutuwa. Wannan ba shi da daɗin sha'ani, kuma halinsa ba hali ne mai kyau ba, saboda yana da abusul wajh wa qillatu tabassum, da ƙarancin yin dariya. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa tabassumuka fi wajhi akhik, yin dariya da murmushi a fuskan ɗan uwanka, laka sadaqa, da ka samu lada akai. Amma wallahi akwai mutumin da zaka ga bai da sakin fuska. Irin wannan ba abun so ba ne a musulunci. Manzo Allah aka ce idan ka gan shi kullum kamar yana dariya, kamar yana murmushi, saboda Bahaushe yana cewa wai shimfiɗan fuska ta fi shimfiɗan tabarma. Duk wanda ya zama yana da turbinanniyar fuska, kullum fuskarka tana bayanin abin da ke cikin zuciyarka, kana nuna fushi, kana nuna damuwa, to mutane ba za su ji daɗin zama da kai ba. Sai ka ji ana cewa yau wane, me za a yi da wane, wane da bai da mu'amala mai kyau, mutumin da ko dariya baya wa mutane. Akwai wata mata da take ba da labarin mijinta, ta ce yau dai sun yi shekaru da shi har sun tara 'ya'ya. Ta ce wallahi Ba za ta iya tuna wata rana guda ɗaya da mutumin da ya zauna a gaba yana mata dariya ba. Shi kwata-kwata baya dariya. An yi magana ya ce shi haka yake, shi haka yake, ba wani abu na dariya da zai zo ya sa shi dariya. Kaga wannan ai ya tarwa kansa wahala. Sannan akwai sur'atul ghadab, saurin fushi. Jama'a, saurin fushi aibu ne, rashin ɗauke fushi aibu ne. Wanda Allah ce laysa shadidu bisar'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba wanda yake jarimi shine wanda in an yi kokawa yake ɗaga mutane, ya ɗaga wani buga shi a ƙasa, shine jarumi ba. Jarumi shine wanda idan an masa abun fushi yake daurewa. Wani ya ɓata maka, ya maka ba daidai ba, sai ka kau da kai, ka haɗiye wannan fushin. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buga mana misali. Wata rana yana zaune a majalisinsa, Allah da iko irin nasa, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo. Yana zuwa kawai sai ya kama riga annabi, ya kama kwalarsa, sai ya murɗe. Kamar yanzu kai ne fa a fadanka kana cikin buga sarauta, wani ya zo ya kama wuyanka ya shaƙi. Kawai mutumin nan sai ya zagi annabi, ya ce ka bani daga dukiyar Allah ba dukiyar abu kazanka ba. Duba matsayin annabi, duba darajar annabi, duba kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam da ya shaƙe shi, a riwaya har sai da aka ga alamar wuyan annabi ya amsa wannan shaƙewan, ya yi jajawur kamar fatansa za ta fashe. Sai da ya gama shaƙe shi, sai annabi ya ce to sake ni. Sai ya sake shi, bai yi wa kowa magana ba, ya tashi ya shiga gida. Wai fa wannan mutumin fa ya zo karɓan sadaka ne fa. Mutum ya zo karɓan sadaka a wajen kai shaƙe ka a wuyanka. Wannan misali ai sai annabi ai. Ina jin in kai ne da zai ci uban duka ba na wasa ba, kuma ba za a ba shi sadakar ba. Amma da yake gidan annabi ya zo, malam, insha Allah ta'ala ga sadakan nan sai da aka ba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya shiga gida, ya je ɗauko wani dinari guda ɗaya da yake ajiye. Dama yana jiran wani mabukaci ya zo ya bashi, ya ɗauka ya bashi. Sai ya juya zai tafi, sai annabi ya ce da shi, ha to ai sai ka zo kuma shaƙe ni da kai a wuya, ai sai na rama. Sai mutumin ya ce, to ai mu an gaya mana cewa kai annabi idan an maka mummunan abu ba ka ramawa da mummunan abu. Annabi ya ce tashi ka tafi. Shi ne wannan annabin da wata bayahudiya ta ɗauko guba, bayahudiya ta ɗauko guba ta zuba a cikin nama ta bashi ya ci. Allah da kariyarsa saboda albarkacin zai hana ba za a ji ba, hayaniya zai ce.
Zai shiga cikin wannan a kusanto da shi kusa, a gwada a kusanto shi da shi a baki sosai.
Ta ɗauki guba ta bashi ya sa a baki. Wannan nonon, wannan gubar, Allah ya sa wannan naman ya yi magana, ya ce ya Rasulullahi karkaci, karkaci, guba ne a jiki. Annabi ya ce a nemo wannan matar. Aka je aka nemo ta, aka kawo ta, ya ce ke ki ci, ta ce ba za ta ci ba. Wannan daga nan ne aka samu asalin idan mutum ya ɗauko abu ya baka sai ya fara ci kafin ka ci. Ya ce me yasa kika yi wannan ba za ki ci ba? Ta ce guba ne a ciki. Ya ce me yasa kika bani guba? Ta ce ba ma son ka, muna so ka mutu ne kawai mu huta. Annabi ya ce tashi ki tafi, tun da dai baki kashe ni ba jiki. A wata riwaya aka ce annabi bai kashe ta ba, amma wasu sahabbai da suka ci wannan nama ɗin sun mutu ba. Ka duba malam kau da kai, ka duba haƙuri. ‘Yan uwana, iyalinka za ta iya ɓata maka, abokinka zai iya ɓata maka, maƙocinka zai iya ɓata maka. Kada ka zama mai yawan fushi, kullum kai fushi fushi.
Yanzu akwai mai gidan da yake da wannan ɗabi'a ta yawan fushin, sai gashi yaransa suna cewa to gashi nan ya dawo, zai zo ya ta zage-zagen nan nasa, ku ba shi wuri. Wannan 'ya'yansa ne suke faɗan haka. An mai da kai kamar mahaukaci, saboda mai fushin naka idan yayi yawa to zai zama bai da amfani. Ana son idan mutum ya fushi a tsorita, a aikata abin da ya ce a yi. Amma in yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, bai da amfani. Za a ce an riga an saba da fushinka. Bayan wannan, almubalaghatu fil lawmi wat tawbih, kaiwa matuƙa wajen zargi da aibanta mutum. Akwai wanda duk abin da ka masa in ya rinka maka surutu, wallahi sai ka shiga uku. Abu kaɗan zai riƙe ta yanyanawa, ba ka yi kaza ba, ba kaza ba, shi baya manta laifi. Wannan duk yana cikin sifar mummunan hali da ɗan adam yake da shi. Ya ta zargin ka, ya ta tun kana masa haƙuri, ka yadda ka masa laifi, wallahi sai ka dawo kana maida masa marfaki, kana cewa baka yadda da abin da yake faɗa ba, don yana nema ya ci mutuncinka ne. Da haka jama'a, wannan hali ne mara kyau. Mutum yana wuce gona da iri wajen ainihin wato laumi, wajen zargi da sukan ɗan uwansa. Baya da haƙuri, baya da jin ƙai, baya da sanin ya kamata. Sannan kuma ba mutum ne mai kau da kai ba. Shi kam idan an ɓata masa za a gane an ɓata masa, sai an shiga uku yayin da aka ɓata masa. Abu na gaba shine bin wato diddigi da sa ido akan ɗan uwa. Yau Allah ya kawo mu lokacin da idan kana kashi wani ya zo wucewa sai ka zauna akan kashin. Gwanda ka ɓata duwawunka da jikinka shi ya fi maka alkhairi da ya gane me kake yi. Mutane yau sun zama kyamara, mutane sun zama 'yan bincike, mutane sun zama 'yan leƙen asiri. Abin da zai baka mamaki, kai ba kai kake ci da shi ba, ba kai kake shayar da shi ba, ba kai kake ɗaukan nauyin rayuwarsa ba, ba abin da ya haɗa ka da shi in banda albarkacin musulunci da zaman unguwa ko kasuwa ko makaranta. Amma ka zo ka sa ido akan mutum ka hana shi sakat, wallahi wannan ɗabi'a ce ba mai kyau, hali ne mara kyau. At-tajassus wa tahassus kenan, bibiyan aibu, ka nemo al'auran mutum da ka rinka jiyowa wata magana da ta shafi wani. Kullun nema kake ka ɓata wani, kullun nema kake ka ci mutuncin wani. Abu na gaba, wato mai fuska biyu. A cikin mutane akwai wanda yake mai fuska biyu, zai zo wajen kai ma dariya, ha ya ta maka dariya, kana ɗaga ƙafa da ka tafi kuma zai ta zagin ka. Duk inda maƙiyanka suke to wallahi yana ciki. ‘Yan uwa musulmi, wannan matsala ta fuska biyu ɗin nan, ka zo wa mutane ha'ula'i bi wajh wa ha'ula'i bi wajh, waɗannan ka zo musu da wannan fuskar, sun ɗauka kai ɗan uwansu ne, nasu ne, sun sake maka jiki, wataƙila sun gaya maka maganganu na sirri, ka tashi ka canja wannan fuskar kuma ka je wajen maƙiyansu ka buɗe baki, ka buɗe musu fuska. Wannan kyakkyawan sifar munafiki kenan. Muzabzabina baina zalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Allah ya ce suna nan suna yawo, su ba a can ba, su ba a can ba. Malam, duk mutumin da kaga idan ya zo wajenka kuna tare da shi ka annahu waliyun hamim, masoyi, kuma sai ka ji labari ya je gefe da shi ake zaginka, ake cin mutuncinka, to kai ma in dai ba diga ba ne kai, ya kamata ka canja mu'amala gare shi ƙwarai da gaske. Ya kamata ka nuna masa fa ka gane cewa shi munafikinka ne, saboda yana zuwa maka da wannan fuska, ya ma rena ka ne ai. Ya zo ya saki jiki, ya naɗi zance a wajenka, wani lokacin ma ya kawo maka labarin wani abin da ka faɗa sai ya ɗauka ya je ya ƙara da gishiri don ya ci mutuncinka. ‘Yan uwa musulmi, wannan ba ɗabi'a ba ce, ba kuma fuska ce ta ƙwarai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tajiduna asharran nasi zal wajhaini, za ku samu a cikin ‘yan uwanku mutane mafi sharri su ne masu fuska guda biyu, allazi yalqa haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajh, Wanda yake kallon waɗancan ko ya gamu da waɗancan da wata fuska, waɗancan ma ya je gamu da su da wata fuska. Hadisin Bukhari da Muslim. Munana zato shine abu na 10. Mutum ya zama yana da mummunan zato ga 'yan uwansa, baya nufin alheri. Kai kullun ɗan uwanka sai ka ɗauka maƙiyinka ne. Kuma idan wani ya maka wani abu, kai ba za ka ɗauke shi akan kuskure ba. Kawai kana da mummunan zato akan mutane, baka yadda da mutane ba. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ismun wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Allah ya ce ya kwanda kai imani, ya kira masu imani, ya ce wani ɓangare na zato da kuke yi wallahi laifi ne. Ka rinka zato ga ɗan uwanka mummuna. Wani ne kaga ya samu yalwa, kaga ya samu kasuwa, kaga ya ɗan canja riga, kaga ya canja mota, sai ka je ka ce a ai ɓarawo ne ai, kai baka san wani ba, ai yana cikin masu yankan kai, ai wani ai ɗan caca ne, ai wani ɓarawon gwamnati ne, ai rigar da kaga ya canja, moto da kaga ya siya, ko motar da kaga ya siya, ai ciwa-ciwa suka yi a wurin wani aka samu kaza. Kuma wallahi malam bayi da labari, bai sani ba, tsabar sharri ne kawai. Malam yanzu fa ta kai ga mutum fa zai zo ya gina gida, wallahi sai dai ya fenti a cikin gida amma bai isa ya a waje ba. Ko ba haka bane? In ka gina gida sai dai ka yi fenti a cikin ɗakin matarka da falonka, amma wallahi baka isa ka yi fenti a waje ba saboda 'yan sa ido da 'yan munana zato. Yanzu idan mutum yana da wadata fa ɓoyewa yake, baka isa ka bayyana ba, dan wallahi idan wani ya gane sai ya kifar da kai. Ɓoyewa ake yanzu, ba a iya faɗan ana da shi. Wani ya zo zai bada fi sabilillah, ya ce kai, da zai bayar da kauri, ya ce kai bari dai in ba su kaɗan, in na ba su da yawa za su samu ido. Hatta kai ga taimakon addini yanzu mutane ba sa iya bayar da taimako na addini saboda kar a sa ido a kansu, kada a munanta musu zato. Sannan abu na 11 cikin munanan hali da ɗan adam yake aikatawa yau, halinmu ne yau muna yaɗa sirri. Wai yau an wayi gari malam ba a isa ba, baka isa ka zo ka yi magana ta sirri ta asiri tsakaninka da wani ba, wallahi kuna gama zai je wajen mai shayi ya baza abin da ka gaya mai. Yau da wa za ka shiga ɗaki, da waye za ka shiga ɗaki ka tattauna da shi ka ce kaza kaza asirinka ne, wataƙila kana kasuwanci kaza, wataƙila kana da kadarori kaza, wataƙila kana da alaƙa da wani, wataƙila matarka tana maka kaza, wataƙila kana da larura baka da lafiya, wataƙila kaza. Wallahi kana gama magana da shi zai je dandali cikin abokanansa ya fasa wannan zancen da ka gaya mai. Matarka yau fa da kake kwanciya da ita a shimfiɗa ɗaya baka da tabbas a kanta, baka iya gaya mata magana saboda mace ce mai yaɗa sirri. Kuma ina so na gaya muku cewa duk wanda ya zo ya sirri da kai yau, gobe ya samu labarin wannan sirrin da kuka yi ya yaɗu a waje, wallahi ya daina sirri da kai. A hankali a hankali kuna tarawa kanku abokanan gaba ba ku sani ba. Daka idan mutum ya mutunta ka har ya kira ka ɗaki ko ya kira ka wani guri, ya gaya maka asirinsa, ya gaya maka rufin asirinsa, ya gaya maka mutuncinsa, ya gaya maka harkar iyalinsa, bai kamata ka je kai kuma cikin abokananka ka je kana yaɗa wannan asiri da ya gaya maka ba. Kuma ina shaida maka yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa yana cikin mummunan hali. Amr bin Dinar, Amr bin al-As yake cewa, Allah ya masa rahama, ya ce ban taɓa zuwa wani ya yaɗa sirri na ba ni kuma na zo na zarge shi ba, ba don komai ba. Ya ce kaifa alumuhu wa qad duqtu wato bihi, yaya zan zarge shi alhali na shiga kunci saboda shi. Imamu Shafi'i ya fassara mana maganar wannan bawan Allah Amr bin al-As, yace idal mar'u afsha sirrahu bi lisanihi, idan mutum ya yada sirrinsa, kai da kanka ka buɗe bakinka ka gaya wa wani asirinka, Wala ma alaihi ghayrahu fa huwa ahmaqu. Kuma ya zo yana zargin waninsa, ashe wawa ne shi. Kai da ka buɗe bakinka ka gaya wani asirinka kuma ya je ya faɗa, ai kai wawa ne idan har ka zo kana zarginsa. Me yasa ka gaya masa? Tunda ka san baya riƙe zance, dan me za ka gaya mai? Abinda Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake nufi cewa duk wanda baka yadda da shi ba, duk wanda baka gamsu ba cewa zai iya riƙe maka asiri ba, to bai kamata ka gaya mai asirinka ba. Yace idza daqa sadrul mar'i an sirri nafsihi, idan har kirjinka yayi kunci baka iya riƙe sirrin kanka ba, ya ce to lalle baka da dalilin da zaka zargi wanda ka gaya masa. Shi ma wanda i gaya maka din, wanda ka gaya masa, to kai ma ka kasa riƙewa ka gaya masa, ballantana shi da ka gaya masa da zai je faɗa ba. Shine abin da yau Hausawa suke cewa ai sirri abin da ke cikin zuciyarka shine sirri kawai. Duk abin da ka buɗe ka gaya wani, in dai kun zama ku biyu, to bai zama sirri ba. Wasu malaman ne ma suke istilahi suke cewa shi sirri idan ya kai mutum uku bai zama sirri ba. Bayan wannan, ya koyan uwana, cikin munanan ɗabi'u akwai adamu qabulil azar. Mutum musulmi ya zama baya karɓan hanzari. Duk abin da aka yi maka, in an zo an baka uzuri, ba za ka karɓa ba. Ba ruwana, ban yadda ba, ni ba zan karɓa ba. In an maka laifi an baka uzuri, baka karɓa. Idan an maka ba daidai ba aka baka uzuri, baka karɓa. Wannan ɗabi'a ce mara kyau. Abin da ake nufi, mutum musulmi ya kamata ya zama mai karɓan hanzari. Duk lokacin da aka yi masa ba daidai ba, ya kamata ya zama ya karɓi uzuri, ya karɓi kuma wannan hanzari. Abu na 12, abu na 13 shine ɗan ƙaramin abu idan mutum ɗan uwanka ya yi, sai ka kama shi da laifi. Kai baka da afuwa. Ko biro ya jefar maka, ka rinka zaginsa kenan. Akwai mutanen da, malam, ba su da haƙuri kwata-kwata akan ɗan abu kaɗan da ka masa bai kai ya kawo ba. Billahi azimu sai ya sati 2 yana cin mutuncinka. Irin wannan hali ba hali ne mai kyau ba. An ce ana so mutum ya zama mai kau da kai, mai afuwa. In an yi wani abun kana ji kana gani, sai ka kau da kai, kai haƙuri, ba za ka yi magana ba. Kuma wannan shine kamala, wannan shine girma, shine mutunci. Amma idan ya zama komai aka yi sai ka yi magana, to wallahi tallahi za a mai da kai mahaukaci. Sannan kuma ƙauracewa juna da muke yi, mutum ya ƙauracewa ɗan uwansa, at-tahajur wa tadabur, ya ƙauracewa ɗan uwansa. Malam, wani haka kawai fa baka masa komai ba, wallahi sai kaga baya kula ka. Ka zo kai sallama ya ƙi amsa, idan ka zauna a wuri ya tashi. Amma da za ka bincika me ka masa, kai baka san me ka mai ba. Wannan yana cikin mai mummunan hali, mai mummunan ɗabi'a. Wannan mutumin yana da wahalan sha'ani, ba a iya zama da shi. Idan ya zama kana da irin wannan ɗabi'ar, ka ɗauki ƙiyayya, ka ɗauki gaba, ka ɗora wa 'yan uwanka haka kurin, wallahi za ka wahala. Ai za ka zo ka yi aure, za ka zo ka tara 'ya'ya, za ka zo ka yi zuri'a, ma ga yadda za a yi. Ha kawai mutum ka zo kana fushi da ɗan uwanka, bai ma komai ba, bai zubar maka ba, ba aure kuka je nema ya ɗaga ka sama ya buga ka ba, ba kujerar siyasa kuke nema tare da shi ba, babu abin da ya shiga tsakaninka, wai ka zo kana fushi da shi, kana ainihin wato ƙaurace masa. Ga alhikidu, shine abu na 15, ƙullata. Mutum ya ƙullaci ɗan uwansa haka kawai, kai ta dakon ɗan uwanka a cikin zuciyarka, kana dako, kana wahala, kana jin baka son sa, kana jin haushinsa, kana gaba da shi, kana ƙiyayya, kana ƙullatarsa. Wannan alhikidu ba a shiga aljanna da shi. Allah ya faɗa kamar yadda Qur'ani ya bayani, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idan an zo shiga aljanna, Allah ya ce sai mun yaye, sai mun cire abin da ke cikin zukatansu na fushi da ƙullatar ɗan uwa. Ba a shiga aljanna wani yana jin fushin wani, ba a shiga aljanna wani yana riƙe da wani. Da haka wannan ɗabi'a ɗabi'a ce ta 'yan wuta, ɗabi'a ce mara kyau. Sannan kuma abu na 16 shine alminnatu fil Atiyya, wanda yake da gori in ya baka. Idan ya baka wannan rigar, wallahi har ka kashe rigar sai ya rinka maka gori.
In ya baka kujeran Makka, da ya je ya zauna cikin abokanai ce ba gawa ne ya je ba, ni na bashi ai. Baya iya ba da abu ya yi shiru, baya iya kyautatawa ya ce Allah ya biya shi, baya iyawa. Da haka malamai suke cewa duk wanda ka san ɗabi'arsa in ya baka yana wulaƙanta ka, yana maka gori, to kar ka karɓa in ya baka. In ya baka ce alhamdulillah na gode. Kujeran Makka ne ɗauka ba ka ce, sai ka ce ka je ka ba wa talaka, ni ba talaka ba ne. Kai ma fa talakan ne kana buƙata, amma ka dake ka ce je ka ba wani. Malam, wani idan ya baka wani abu sai ya ja ka a ƙasa ya wulaƙanta ka. Ba daidai ba ne. Tozarta ɗan adam ne. Ɗan adam yana da ruwan fuska, yana da mutunci. Bai kamata dan ka bashi abu ba sai ka faɗa. Haka kuma duk wanda zai zo ya ɗauki a baka a wani abu ya baka sai ya yaɗa a cikin jama'a. Wallahi idan kana da yadda za ka yi ka ƙi karɓan wannan abun, ka ƙi karɓa ko da kana da buƙata, saboda mutuncinka ya fi wannan abun da zai baka. Ya nema wa kansa matsayi, ya gada maka ƙasƙanci da wulakanci. Bai da amfani, ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne wanda yake na daidai ba. Wani bawan Allah malami ne na makarantar Islamiyya, yana koyar da yara a makarantar Islamiyya, ai a makarantar gida, irin gidan masu kuɗi ɗin nan, attajiri. Idan wata ya kai ƙarshe, mai gidan idan ya zo yana cikin yara, yana cikin koyarwa, sai ce malam jima na ustaz. Ustaz sai ya taso, sai ya ɗauko fili ya ce ga salarinka, ga albashinka, ga allowance ɗinka a gaban yara. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kaga wannan wulaƙantar da mutum ne. Ka gaya masa ka ce a'a, lokacin da nake wa yaran nan karatu ai baka nan, ina da mutunci a idan yaran nan, bai kamata idan zaka bani wani abu sai ka zo ka sa ni a gaban mutane ka ɗauka ka bani ba. Da haka ya kamata ku gane yan uwana, addinin Musulunci ya koya mana tarbiyya, addinin Musulunci ya koya mana sani ya kamata. Ka kula da darajar ɗan uwanka sai Allah ya kula da taka darajar. Duk wanda ya yi wani abu ya wulaƙanta ɗan uwansa, to shi ma sai Allah ya wulaƙanta shi. Idan za ka taimaki wani, ƙaninka ne, abokinka ne, malaminka ne, kira shi a ɓoye ka ba shi, kaga zai ji daɗi. Amma ka zo cikin gatansa, cikin inda yake da daraja, ko a gaban iyalinsa ko gaban matarsa, ka ɗauka ka bashi, don kai a ce kai mai bayarwa ne, shi kuma a ce shi mai karɓa ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi sa manzon Allah ya bayani akan sadaka da falalarta, ya ce sadakar da aka yi ta a fili aka bayyana, da karatun da aka yi a fili aka bayyana, da sadakar da aka yi ta a ɓoye, a ɓoye za a yi sadakan sai a ɓoye. Zan ɗauki naira 500 ko jaka 500 zan ba wani sai na ɓoye. Da karatun da aka yi shi a ɓoye, manzo Allah ya ce sadakar da aka yi ta a ɓoye ta fi wadda aka yi a bayyane. Yana magana akan falalas ɓoye karatu a sallah da bayyana karatu a sallah. Da haka ya kamata ku kula da wannan. Amma mutum ya zo ya yi wani abu ɗan uwansa yana masa gori, a zage ka saboda an baka, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku wanda kuka imani, kada ku lalata sadakarku da gori da cutar da wanda kuka ba sadaka. Ashe duk wanda ka bashi abu ka goranta masa, ka cuce shi kuma ka lalata ladanka, baka da lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 17, saba alkawari. Duk mutumin arziki baya saba alkawari. Wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce ku cika alkawari, dan shi alkawari abin tambaya ne. Manzo Allah ya bayani akan alamar munafiki, wanda kake so ka gane munafiki ne to in yi alkawari baya cikawa. Idza wa'ada akhlaf, in dai yayi alkawari wallahi sai ya saba. Abu na 18 shine ƙarya. Manzo Allah ya ce la yazalu rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Ɗayan ku bai zai gushe ba yana ƙarya, ya kuma saba da yin wannan ƙarya, face sai Allah ya sa a rubuta shi a wajensa cewa shi maƙaryaci ne. Mala akwai wanda duk maganar da za ku yi siya ma ƙarya.
Duk mu'amala sai ya maka ƙarya. Baka buƙaci ya ma ƙarya ba fa, amma wallahi sai ya zuga maka ita. Ya riga ya saba, ta zama masa ruwan jiki. Jama'a, ƙarya ba aikin mutanen arziki ba ne. Sayyidina Usman wata rana ya ce wallahi, Sayyidina Usman ya ce wallahi kun gani tun da nake ko a jahiliya ko a musulunci ban taɓa yin ƙarya ba. Haka Imamu Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Ƙarya ya ce ƙarya ban taɓa yin ƙarya ba, in ji wa? In ji Sayyidina Usman. To amma yau me yasa muka gina rayuwarmu akan ƙarya? Wani fa da ƙaryan nan yake cin abinci, sai ya yi ƙarya zai samu ya ci ya sha. Ya lalata rayuwarsa, rayuwa akan ainihin wato akan haram. Allah gyara mana halinmu. Abu na 19, alfahari da dangantaka. Ai mu ƴan wane ne, ai mu ne asali a garin nan, ai mu suwane ne, ai mu ba ruwanmu da suwane, ai mu kabilan mu ta fita kabilar suwane. Wallahi wannan ba ɗabi'ar mutanen arziki ba ne, ba ɗabi'ar mutanen arziki ba ne. Babu wani bambanci tsakaninku, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ba bambanci tsakanin baƙi da fari, ba bambanci tsakanin dogo da gajere, ba bambanci tsakanin Balarabe da Bateri, ba bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ba bambanci tsakanin Ibo da Bayarabe. A wajen Allah duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da ka nuna bambanci da alfahari da cewa ni ɗan wani ne ko mu gidanmu gidan su wani ne, ba mai kirki baya yin wannan, mai halin ƙwarai baya wannan. Ku gyara. Abu na 20 wanda shine na ƙarshe shine su'ul ishrati, mummunan zamantakewa da iyali. A cikin mu malam akwai waɗanda ba su da hali mai kyau, mummunan zamantakewa. Inda aka tambaye shi a gida ya yake da matarsa, wallahi ko abola ka gan shi ba za ka ɗauke shi ba. ‘Ya'yansa ba sa jin daɗin mu'amala da shi, uwarsa da ta haife shi ba ta jin daɗin mu'amala da shi. Kwanan nan, kwanan nan ake gaya mu. Mata ku yi haƙuri da Allah, a yi mana afuwa da yake ba sa ji ne.
Malam Awal, yi magana da babban murya.
Tunda ba sa ji, microphone ɗin baya kai musu.
Haba.
Ka san idan an zo wa'azi, idan mutum baya ji sai ya ɗauka kowa ma baya ji sai ta.
Zai zama kamar
Ku ɗan saurara mana kaɗan, muna kan gaba ta ƙarshe insha Allah. To za ku ji yanzu insha Allah. Ba sa ji, na san suna da uzuri, ai suna da ƙoƙari, sun zo neman karatu ne.
Sai sha ruwa.
Na'am. To malam, muna jiran ku, ku yi maza ku ɗan jona mana.
Sai maza maza ni ina na kan.
Mutane,
Ni ina na kai zai
daga cikin abin da muke magana kai, kaga haba kai malam, dole sai kai a nan ne, ka koma can mana.
Shi ne ba.
Ana ɗauka a duniya kuma yana kallo.
Wallahi kenan ka zo kuma ka tsaya.
Daga cikin abin da muke magana a kai, wanda da Allah ina so iyayena maza, 'yan uwa maza, su yi ƙoƙari su saurara kuma mu yi wa kanmu adalci kuma mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan matsala ta su'ul ishra, mummunan zamantakewa a tsakaninmu. Magana ta gaskiya, akwai wanda wallahi idan aka ba da takarda 'ya'yansa da ya haifa su ba da maki a kansa akan ya ci jaraba, wallahi bai zai ci ba. Ɗansa, idan ɗansa da ya haifa shi za a tambaye shi yaya halin babanku, zai ce babanmu bai da mutunci. Wallahi da yawan mu haka halinmu yake. To yanzu mutumin da bai ci zaɓe a gidansa ba, ya za a yi ya zo ya ci zaɓe a masallacinsu ko ya ci zaɓe a unguwarsu? Bai zai taɓa ci ba. Ban sani ba ko kuna fahimta ko kuna ganewa. So me yake jawo mutane su rinka irin wannan ɗabi'u? Iyalinka suna ƙinka, iyalinka suna baƙin ciki da kai, iyalinka suna damuwa akan mu'amalarka. Su'ul ishra, mummunan zamantakewa.
Kwanan nan wata mata, na faɗa a karatu na mata, ta aiko mana takarda cewa ita fa mijinta tunda ta aure shi baya mata fa magana. Na ce kurma ne ko bebe? Ta ce lafiyarsa kalau. Shi ai wai in yi wa mata magana za su rena shi ai. Yau ai iya reni kenan, tunda da kai aure ai an gama maganar reni. Duk wani namiji da baya so a rena shi to kai ya aure. Mace ka auro ta kuma fa baya magana, in ya tashi buƙata zai tashi daga sunan kurma zai zama mai magana, tunda bukatarsa ta kawo shi. Wannan ɗabi'a ce wadda take ba a bar so ba, ɗabi'a ce wacce ke mummuna. Manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin ku shine wanda ya mai alheri wa iyalinsa, mai kyautata wa iyalin shi. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairi wa iyalina. Kuma an ce ka yi alheri ka girbi alheri, an ce ka kyautata ka faranta, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. A duniya ba wanda ya fi cancantan ka kyautata masa irin iyalinka. Amma sai zama halinka bai da kyau, sai zama ɗabi'arka ba ta da kyau, iyalinka ba sa yaba maka. Akwai wanda ko tafiya yi Allah Allah ake ya tafi, wallahi ba a so ya dawo. Ina so na gaya muku wani abu guda. Wannan ni da wata baiwa Allah take gaya mu, ta ce wallahi ku ji da kyau ku maza ne, ta ce wallahi malam duk da mijina ya tafi addu'a nake kada Allah ya dawo da shi. Ka ji wannan magana? Rantsuwa ta yi da Allah, ta ce wallahi duk da mijinta ya tafi sai ta yi addu'a Allah ya sa mota ta kwankwata shi. Na ce kuma yana zama shi yake ciyar da ke, yake shayar da ke? Ta ce ƙwarai kuwa, saboda halinsa bai da kyau, ɗabi'arsa bai da kyau. Shikenan ya zauna insha Allah. Halinsa da ɗabi'arsa bai da kyau. In zai fita sai ta ce dan Allah ka sake ni, ka sallame ni, ka bani takarda kawai, ni na gaji da zama da kai. Amma da yake mugu ne bai da kirki, ba zai sake tan ba, haka zai ta zama da ita, yana azabtar da ita, yana wulakantar da ita. Wannan su'ul ishra din ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. An tambayi na Aisha, me manzon Allah yake a gidansa yana tare da matan shi? Ta ce tab, ai idan annabi yana gida yana tare da matarsa, yana taimakawa matan shi, da shi ake tankaɗe, da shi ake shara, da shi ake hura wuta. Ta ce kai, wani lokacin har guje-guje da tsere-tsere ake da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu kai dan Allah kana wannan matarka? Kana iya wanke hularka? Kana iya goge takalminka? Kana iya taimakon matarka idan tana dafa abinci? Idan matarka tana kwance ba ta da lafiya, kana iya mata afuwa ka sayo abinci a waje ka bata ta ci? Ko ku kana shiga kicin ka taimaka mata wajen dafa wa yara abin da za su ci da safe? Amsar ita ce ba ka yi. Tunda ba ka yi kuma wannan ya nuna cewa halinka bai da kyau. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine me yasa mutane suke munanan ɗabi'u. Waɗannan abubuwa guda 12 da na irga muku su ne malamai suke lissafa su, ko guda 20 malamai suke lissafa su da cewa su ne munanan ɗabi'u. To me yake jawo su? Na farko akwai ɗabi'a, akwai wanda shi haka yake kawai, tun can daman ɗan iska ne kawai, haka Allah ya yi shi kuma bai zai gyaru ba. Duk wa'azin da zaka masa, duk abin da zaka yi masa, kai ba ni ne testing ɗin.
Ka ji bambanci.
Yawwa, to yanzu na san za mu yi wa'azi. Ai malam na wahala a wa'azi saboda muryata da nake ta ɗagawa. Shi Mutumina ya san yanayin abu, ya tausaya. Ban ga sai ruwa suke ta bani ba, sun san ina ta ƙona gas ne a yi ba. Ko kuma matan nan yanzu ba kun fara ji ba, duk wacce ta ƙara surutu za mu rufe addu'a nan, Allah ya ƙara mata kishiya. A'a, ba amin ba, ba amin ba, cewa ne wacce ta ƙara surutu sai ku bari sai in ta ƙara surutu sai mu sa ta addu'a. Kun ga yau za ta tafi da baƙuwa kenan insha Allah. Menene dalilai, menene sababbai? Kai wannan mai sautin, taɓo mun shi. Da ka yi laifi na yafe ma wallahi. Miya miya, Allah ma albarka. Me yasa mutum yake zamantowa mai hali mara kyau? Na gaya muku akwai ɗabi'a, shi haka yake asali. Akwai abin da Laraba suke cewa fulan ka'abi, wani mai wahalan sha'ani ne shi, baya sarrafuwa, bai da daɗin lamari. Haka Allah ya shi. Wata aya, wani hadisi ko Ƙur'ani da zaka bashi, babu abin da zai canja shi. Ka bar shi kawai, ko in yi maka rashin mutunci kai masa kawai, zai fi ganewa watakila. Ba ma goyon bayan haka, amma wani baya gyaruwa sai in an masa, in yayi ba daidai ba aka rama, to zai gane cewa halinsa bai da kyau. Abu na biyu, akwai su'u tarbiyya almanziliya, mummunan tarbiyya ta gida. Su'u tarbiyya, duk lokacin da uba ko uwa ba su yi wa 'ya'yansa tarbiyya islamiyya ta ƙwarai ba, to haka yaron zai tashi baya ganin darajar kowa, baya ganin mutuncin kowa, baya girmama kowa. Akwai wanda fa shi fa ba wanda yake ganin sa da mutunci, mutuncinsa a wajenka kuɗinka. In kana da kuɗi ko kana da wani abun duniya ko kana da mulki da sarauta, to kana da kima a wajensa. Amma ɗan uwansa talaka baya ganin ka da kima ko misƙalin zarratin. Kowaye, ko malami ne, ko malamin Qur'ani, ko mahaddacin Qur'ani, ko shugaba, kowaye, bai da wani daraja a idan shi. Kuma yanzu yanzu zai iya yanka ma bakar magana ko ya zage ka yi tafiyarsa. Irin wannan abu bai da kyau, ba halin musulmin ƙwarai ba ne. To su'u tarbiyyar manziliya, mummunan tarbiyya ta gida da iyaye suke yi ko in kula, ba sa taimakon 'ya'yansu wajen musu tarbiyya. Wannan dalili ne da yake sa mutum ya zama fandararre a cikin al'umma. Sannan abu na gaba shine albi'a. Abin da ake nufi da bi'a shine tasirantuwa da environment. Idan mutum gurin da yake yana rayuwa a cikin mutanen da ba su da mutunci, tana rayuwa a gidan da ba su da mutunci, yana rayuwa a cikin mutanen da ba sa ganin girman na gaba, ba sa girmama kansu, ballantana su girmama wani, ya tashi a cikinsu, to duk inda ya je shi to ba zai girmama wani ba. Shi wannan matsalarsa ya rayu ne a cikin mutanen da daman ba sa ganin mutuncin mutane. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce aljaru qabla dar, ka nemi maƙoci abokin zama tukunna kafin ka fara neman gidan da zaka zauna. Ko a kasuwa ne kake zaune da mutumin banza, ina tabbatar maka in ba ka yi da gaske ba, sai ka tasirantu da wannan mummunan ɗabi'a tasa. Daga cikin abubuwan da suke kawowa mummunan hali akwai jahilci. Wani jahili ne, wani bai je makaranta ba, baya sauraron malamai, baya sauraron ilimi, da haka zai ta yi mutane jahilci ne, ya ta shirme, ya ta rashin hankali, wawa a cikin mutane, bai san yana wauta ba, ya ta dabbanci. In an gani a ce wannan bai da hankali ne, shi ba a wajensa daidai ne. Ka san me ya ja masa wannan? Rashin karatu, rashin zama a ilimi. Bari in gaya muku wani abu: duk mutumin da yana zuwa makaranta, yana zuwa masallaci, yana zuwa wurin wa'azi, wallahi tallahi ko a cikin kasuwa ka gan shi a cikin mutum biliyan sai ka gane shi, saboda tasirin yana zama a wajen ilimi, tasirin yana sauraron malamai. Kamar yadda kuma duk wanda yake zama a cikin mutanen banza, dole sai ya bayyana wannan tasirin na zama a cikin mutanen banza. Da haka ku yi ƙoƙari ku rinka zama cikin mutanen kirki, ku yi ƙoƙari ku zaunar da 'ya'yanku a cikin mutanen arziki, mutanen kirki. Kuma gaskiya a je makaranta a karatu.
Yan uwana musulmi na wannan gari na Duwala, idan muna so mu yi sunnan nan da gaske, idan muna so mu yi da'awar nan da gaske, wallahi tallahi sai mun je makaranta. Ai ta buɗe makarantu ba ma zuwa, ai ta darasi a masallaci ba ma halarta, ai ta kaza ba ma yi, to yaushe za mu samu ilimi? Yanzu kasuwarka ka kware mata saboda kullum sai ka je. Duk abinka na neman kuɗi ka iya shi saboda kullum sai ka je. Idan mota kake tukawa ka iya saboda kullum kana kanta. To me yasa baka rinka zuwa wajen ilimi don ka samu ilimi? Wani yake cewa aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka alalim ar-rabbani. Aljahlu da'un qatilu, malam ya ce jahilci cuta ne mai kisan kai. Jahilci cuta ce mai kisa. Maganin jahilci wasu abubuwa ne guda biyu: nassun min alqur'ani, ko dai alqur'ani, aw min sunnatin, ko kuma sauraron sunna, hadisi. Karatun alqur'ani da hadisi, sauraron wa'azi na alqur'ani da hadisi shine maganin jahilcin da zai iya kashe ka. Kaga ashe an nuna maka ya kamata ka je makaranta ka ringa sauraron ilimi. Yace wa tabibu zaka, likitan da zai baka prescription ake cewa da turanci, wanda zai gaya maka yadda zaka sha maganin, likitan da zai dora ka akan alkur'ani da sunna shine al'alimin rabbani, babban malami mai tarbiyyantar mutane akan ilimi da karatu, tun daga ƙananan karatu har zuwa ga manyan karatu. Ashe wannan yana nuna mana bai kamata ɗaliban ilimi ko kuma bai kamata mutane masu son addini ya zama ba sa zuwa makaranta ba. In dai baka zuwa makaranta, wallahi tallahi daga cikin mu'amalarka kawai cewa za a yi wannan mutumin bai taɓa zama a wajen ilimi ba. Kuma komin ilimin bokon da kake da shi, in dai baka samu ilimin addini ba, sai an ga wutarka. Ai da yawa akwai wanda yan boko ne suna gadara su masu ilimi ne, amma da sun fara magana za a gane wawaye ne. Saboda me? Ba orientation na addini, babu tarbiyyar addini, ba a jin Allah ya ce, ba a jin annabi ya ce. To jahilci illa ne. Daga cikin addini abin da ya sa mutum ke zama mai mummunan hali akwai azzul, zalunci, cuta. Mutum ya zama bai da aiki sai cutan yan uwansa. Zala ce az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Wa man yadhlim minkum nuziquhu azaban kabira, duk wanda ya zalunci a cikin ku wallahi sai mun dandana masa azaba mai girman gaske. Kana ganin kafuwa ne ka cuce shi, ka riƙe mai kuɗi, ka zalunce shi, akwai kiyama. Kana ganin kafuwa ne sarauta, kai amfani da damar ka wulaƙanta shi, akwai kiyama. Kana ganin kana gaba da wani, ka je ka ci masa hakkinsa, ka ki ka bashi, akwai alkiyama. Ka je ka haɗa wani da wani, ka haramta masa aikinsa, ka haramta masa sana'arsa, ka raba ubangida da yaransa. Azzalimi, duk wanda hakkinsa ya shiga hannunka baya fita, zaka ji inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan a madakata. Idan mai mulki ne kai kake zalunci, ai ba mai mulkin da ya kai Fir'auna. Yau ina Fir'auna yake? Fir'auna ya mutu, ya sha ruwa ya mutu, sai dai tarihi. Ya gina gidan mulki, ya gina gidan sarauta. Fir'auna saboda zaluncin malam, haka kurin idan ya ga mutane suna zaune sai ce, kai, me kuke yi? Fir'auna ce, muna huta. Ce, ku je ku ta tonon rami. Tono kawai haka yake sawa a yi ta tonon rami. Wasu kuma ya ce, ku je ku ta ɗiban ƙasa kuna ɗauka daga nan kuna kaiwa wuri kaza. Wasu kuma ya ce, ku je ku ta ɗiban ruwa, kuna ɗiban ruwa kuna zubarwa. Wasu kuma ya ce, ku je daji ku ta saran itace kuna tarawa. Wasu kuma ya ce, ku zo ku ta hura wuta kuna ƙona itacen. Wato ba a taɓa mai mulki mara mutunci irin Fir'auna ba. Fir'auna da ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce wa mutanensa, ni ne ubangijin ku maɗaukaki. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Amma yau duk mulkin da Fir'auna yayi, ha baya nan, ya tafi. Abu na bakwai, abu na shida da yake sa mutum ya zama mummunan hali, wadata. Kuɗi in suka taru a hannun mutum, kuɗi, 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 In suka hau hannun mutum, in bai da orientation na addini, wallahi sai ya zama halinsa bai da kyau. Na'am, talauci ba a son sa, amma idan mutum ya samu kuɗi ya kamata ya samu tarbiyya. Dan kana da kuɗi sai ka taka wuyan kowa? Dan kana da kuɗi sai ka rena kowa? Dan kana da kuɗi sai zama baka ganin darajar kowa? Kai ka fara yin kuɗi ne? Kuɗinka na banza, kuɗinka na wofi. Alhali wanda ko da kai ko ba kai za a rayu. Ai ban ga dalilin da wani attajiri zai zo yana wani wulakanci ko yana jan sa ƙasa ba. Ko kana nan ko ba ka nan sai ya rayu wallahi. Ko ka bashi ko baka bashi ba sai ya rayu. To me a ciki karan kaɗa miya? Wannan wato rashin ilimi da rashin sanin rayuwa shi ke sa mutum wai dan ya samu kuɗi ya rinka girman kai, yana takabburanci, yana kau da kai, baya kula kowa. Idan mutum ya samu naira ya riƙe ta, ko ya riƙe dala, ko ya riƙe sefa, ko ya riƙe kaza, in bai da addini zai rinka ganin fa kowa a ƙasar shi yake. Idan ya fito wani faɗi yake haka. Allah kuwa sai ka ji ana zaki, kuma ya yadda ba ce mai zaki, zaki ai dabba ne ai. Ba daidai ba ne. Da ka yi amfani wadatar da ka samu ka girma mutane, ka mutunta mutane. Kuma wallahi malam, kuɗi da kuke gani ba su da tabbas, suna da sharri, gudu suke yi wallahi. Idan Allah ya jarabe ka da karayar arziki, na rantse da Allah talakan unguwarku sai ya fi ka morewa a rayuwa. Wata rana ina wani wa'azi haka, wani bawan Allah ya zo wucewa da asuba ne a masallaci ya same ni. Ya ce, "Malam, na ji kana magana akan tafiyar dukiya da ƙauracewar dukiya da talaucewa bayan an dukiya." Ce, "To ga babban misali a gabanka." Ya ce, "Ka ganni nan, kuɗi na ni, kuɗi da nake da shi a kasuwa ba a iya ƙirga shi a haka, ba a iya ɗaukansa a kai banki, sai dai motar banki ta zo, ba mota ɗaya ba, layi ake yi ana loda kuɗi na na ciniki na kasuwa." Ya ce kuma duk motar da na ga dama a garin nan sai na siye ta. Ban san iya adadin tirelolin da na mallaka ba, shaguna, duk kasuwan nan duk kowa ƙasa da ni yake. Ina juya kuɗi malam, ina juya ɗan adam. Ya ce malam, da duniya ce mun juyin waina, a hankali a hankali kuɗin nan suna sullubewa, asara tana zuwa, motoci suna haɗari, wancan gidana ne na sa shi a kasuwa na siyar, wancan yaron nawa ya cuce ni miliyan 100 kaza, wancan ya yi kaza, wata tirela ta tafi ta yi haɗari ta faɗa, ko ɗauko ta ba a yi ba, da direban ma an neme shi an rasa. Ya ce da bala'i ne ya rinka zuwa sai da na wayi gari gaba ɗaya duniya ba abin da na mallaka sai gidana kawai da nake zaune a ciki. Ya ce gidan nawa ma da nake zaune a ciki, abin da ya sa ban sayar da shi ba, ‘ya'yana ne suka lallaba suka ɗauke takardun suka ɓoye, don wallahi da takardun suna nan da na zuba shi a kasuwa. Ya ce malam, ka gaya wa duniya, ka gaya wa kowa, ka gani na yanzu wannan rigar da take wuya na ita kaɗai na mallaka. Idan na shiga kasuwa sai dai na yi hawaye. ‘Yan dakona su ne manyan masu kuɗi yanzu a garin, ‘yan dakona masu mun dako a kasuwa. Sai dai fa in je ina zagaya, wancan ya bani dubu kaza, wannan ya bani dubu kaza. Alhali da ni ne babban alhaji, da duk kasuwar duk tireloli na ne. Duniya kenan. Duniya budurwar wawa. Ali bin Abi Talib ya ce, "Ya duniya ghurri ghairi, ya duniya ki ruɗi wani ba ni ba. Tallaqtuki thalatha, na sake ki saki uku. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-dhalil." Wadata, idan mutum ya samu kuɗi wani lokacin, haka mulki, in mutum ya samu mulki wani lokacin, to za ga yana wulaƙanta mutane ko yana tozarta su. Amma Annabi ya buga mana misali, shine shugaban masu mulki gaba ɗaya. Ka duba yadda yake girmama mutane. Larabawan ƙauye suna zuwa Madina majalisin Annabi, wallahi malam ba sa gane shi. Su ce ina yake ne, sai a ce gayi can a cikin mutane, kaga wancan.
A cikin sahabbai yake zama a yi ta hira da dariya da raha. Annabi Muhammadu, malam, ba wani mai mulkin da yake mulki irin nasa wallahi. Wata rana wani mutumin ƙauye ya zo ya ga shi fa bai yadda ba gaskiya. Yanzu wannan mutumin da yake cikin mutane ana hira da dariya shine Muhammadu? To sai ya samu mayafin Annabi da ya lulluɓe kafaɗar shi, sai ya fiske mayafin. Da ya fiske mayafin, sai mayafin sai ya buɗe, sai ga a gadon bayan Annabi a ƙarƙashin wuyansa an rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gani ya yi dariya, sai Annabi ya juya ya kalle shi ya murmushi. Ya ce, na san abin da ya kawo ka, kuma na san abin da ya sa ka cire min mayafi na dan ka gani. Ka gani ya ishe ka, ka gamsu? Eh, je ka to. Malam mutum ne mai tawazu. Annabi fa saboda tawazu'unsa duk da mulkinsa, wallahi idan ya fito daga gida, in ya haɗu da yara ƙanana suna wasa, yara sai su riƙe hannun su ce, raka mu unguwa. Kuma wallahi sai ya raka mutum unguwa, yaro ƙarami yake raka unguwa. Ƙaramar yarinya tana iya riƙe hannun Annabi ta ce za ta je unguwa, da Allah raka ni, kuma sai ya bi ta. Kana yusallimu ala sibyan, yana yi wa ƙananan yara sallama. In Annabi ya zo ya tarar da yara suna tsalle-tsalle, sai ya tsaya ya babba su hannu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yanzu mu da yawa daga cikin masu mulkin mu sun fi ƙarfin ka miƙa musu hannu, ba za su karɓa ba kai sama. Allah sarki. Shi yasa muke kira ga masu mulkin mu da sarautar mu wanda suka karanta addini, ku canja gargajiya nan, ku yi irin na Annabi. Na mutane za su gan ku da daraja, za su gan ku da kima, kuma za ku ji daɗi. Yanzu ƙaramin mutum idan ya zo ya miƙa hannu, sarki ya gaisa da shi, ko wani mai mulki ya gaisa da shi, ko gwamna ya gaisa da shi, ko shugaban ƙasa ya gaisa da shi, a duniya ya ɗauki wannan abun abun farin ciki da jin daɗi. To me yasa ba za ka sa wa talakan ka farin ciki da jin daɗi ba? To kada mutum ya bari wadata ko mulki ya sa ya raina mutane. Wannan raina mutane shi ke haifar da girman kai. Suka ce alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Sannan uzla, mutum ya je ya zauna shi shi kadai a wuri guda ko baya cakuɗa da mutane. Yanzu kaga ya tabbata cewar ainihin wato duk wanda yake aikin ko soja ko yake bariki yake zaune baya cikin mutane, to insha Allah tabaraka ta'ala zaka in shigo cikin mutane ba iya yi musu mu'amala mai kyau, saboda kawai zai ta musu mu'amala ne da me, da irin yadda yake rayuwa ta umarnin soja. Shi soja fa in ya zo, ko babansa ne ya zo zai mai magana, in ba an yi da gaske ba zai ba shi command ne. Kuma shi soja idan ya yi magana ba a jayayya da shi, sai a ce obey before complain. In dai ya ce ka yi kawai sai dai ka yi, ka gama da kuwa daga baya sai ka faɗi uzurinka, sai a ce okay go, ba za a ce maka sorry ba. A daina yin wannan. Girman shekaru yana sa mutum ya zama yana da mummunan hali, saboda duniyar ta ishe shi, ya gaji da ita. Girman shekaru, yawan shekaru. Da haka ku rinka yin wasu tsofaffi uzuri. In kaga tsoho yana bala'i, baya kula mutane, yana zage-zage, da ya zo ku bashi wuri ya wuce kawai. Inda wani mai dan kwanan shinkafa a gefe ya auna masa ya bashi, ya raka shi gaba. In ba haka ba wallahi zai kwada wani sanda. Kasratul humum, damuwa. Duk wanda ya tara wa kansa damuwa to ba zai iya yi mutane mu'amala da kyau ba. In ya zo zai ta wa mutane wulakanci ne, saboda akwai wani abu da yake damunsa. Yau ko matarka ne fa ta buga maka hankali, in ka fito kasuwa sai ka zagi uban kowa. Wani ya shigo kasuwa ya ta zagin yaransa, yan iska marasa mu dan ubanka, haka ake aje kaya, dan iska, kai baka san yadda ake neman kuɗi ba. Sai wani yaron su sai ce ko rabu da Alhaji ba, matarsa ce ta gara shi wallahi. To ko malami ne mai wa'azi, in ya dawo kaji yana wa'azi ya huɗu ba ya zage zage, to ka je ka tambaya a gida, ba mamaki an ba shi kashi ne a gida. Allah ya kiyaye. Ba da kai fa nake ba. Kuncin rayuwa yana kawo haka, matsi, talauci, ina fata ana fahimta. Sannan kuma mutum ya gafalta ga ainihin aibin kansa, ya manta laifin kansa, sai ya taka laifin kansa, sai ya hango na wani, sai ya wulaƙanta wani. Abu na ƙarshe shine zaful iman, uwa uba raunin imani. Duk wanda yake da raunin imani za ga bai da hali mai kyau, ba shi da ɗabi'a mai kyau. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.